Irin munafukan yan ƙungiyar nan ne. Ce ahli sunna kai sai ce wai muna jin tsoro wa Malam Idris zuwa gaba kana zama mai tuƙi ne ke da hadisi. Ba ku ji shi ba? Haka ba yana nan. To kaji ɗalibai na sun gaba shaida cewa abin da na ɗora su akai menene? Qur'ani da hadisi. Ku ji. Ni ba ba. Kuma akwai wani ɗalibi na da ya san na taɓa ɗora shi akan wata ɗariƙa ko ƙungiya ko wani littafi ba Qur'ani da hadisi ba, ba na ɗaga hannu da ɗaga hannu ya ci amana. Ka ɗaga hannu ka bayar ko a fili ko a gobe ta nuna maka wani abu. Za ka Kano in ka ji min tsoron kan zama ɗan mutum ko ɗan zama ɗan sha'a, tsoron ya fi kusa da kai. Kamar da nan zalar muke tattauna da shi ɗan zalar Jos. Ina abin da ya faɗa kenan. Shi ana jin min tsoro kada fa in zama mai tatsini. Sai na ce ai kuma yin zalar Jos kun fi da tatsini. Don da tatsini suna ba su da hadisin manzo Allah ko ya inganta. To kuma haka ne. Kuma haka ne a kawo min ne hadisi da ya da inganta. Na ke da shi ko na aiki da shi lala kawo min tun da fara karanta. Ko ɗalibai kun sani ku faɗa. Sun sani ɗaya tak da ya inganta na ke aiki da shi ko na musanta shi ko na masa tawili don Allah kawo. Ɗaya tak. Allah kawo mana su su kawo. Ɗaya tak. Na masa tawili ko na kauce masa don Allah ya bani shaida. Ɗaya kawai. Amma kuma hadisan sallah biyu ya kuka da su. Hadisan wannan yumuna ya kuka da su. Hadisan daga sutura ya kuka da su. Hadisi na tahajjudi ya kuka da su. Hadisan gemu ya kuka da su. Hadisan hoto ya kuka da su. Hadisan ta sai wanda ke musulun ya kuka da su. In na dinga kawo maka hadisan da waɗannan kun suka bici bici da su, suna kyaman ma mai aiki da su, kyaman sa masu a masallacin su. Kai da ka ce wai kana jin kan zama dan mutum ne, kai ka ko riga ba ko zama mutum ne tuntuni ba ku sani ba, ko riga ba kun zama ta yan mutum ne da kin yana da hadisi, sai da hadisin da zai ayyukan su ba. Yawwa, na'am Abdullahi, ci gaba. Daidai wannan lokacin gurin. Da yawan matasan malamai yan bana bakwai in suka zo suna karantarwa, za a samu matsacin guda ɗaya sai ce jima'in malamai. Ba ne kira malamin ko ɗaya ba. Rabda wanda ma muke tattauna da shi da ya kawo malaman da suke tattauna ko dai rashin lafiya, sai ce malamai, malami ke tabbi a ni kuma da gaji da ce ƙarya ne. In dai akan hadisin malik ne sai ƙarya ne, hadisin ma ya saba ma wannan hadisin ma yana tabbatar da mai jisata da tsira ne, ko kana da lafiya ko baka da lafiya, ko kai yaro ne ko tsoho ne. Na ce wani malami akan wannan gini ƙarya ne, malamai malamai sun ƙarya. Sai ya ƙoƙari ya nuna cewa ai ina rena malamai, ina wulaƙanta su, ne da ban da malamai ce, ina da malamai. Kuma ku sani ya ce a cikin nakan kawo aikin malamai ga baki da sanan ta hawan da yake garshe gidi ne. Za ka yi kawo shaida da wani da malamai ne ƙarya kake kai ma. Ai da malamai a nan ba mu ci malamai zama na da kan maganar suke shawa a dole azumin yanke farce ɗin nan da azumin ka rayukan malamai ba na kawo ba ƙarshe muka gano yadda fi dacewa da menene da dare. Allah ya saka. Eh. Kaji ya ce waɗannan malamai suna karantarwa, da yawan ɗaliban mu na wannan mace suna masu kallon jahilai ne. Wallahi haka ne. Kai ba dan tawance tawancen su ba, ka san mai mara to mutane ne makiya gaskiya. In ka zo musu su kauce, in ka zo su kauce, in ba ka san yadda za ka bullo musu ba, wala wannan ƙaryar tasu sai a karɓi a matsayin gaskiya. Me Ali ibn Abi Talib ya faɗa in ya zo ne huɗu ba a masallaci, sai ka ji wancan kurwan ana magana, can kusurwan ana magana, ana kusur.
Sai Abi Talib sai ya ji ya ce kalimatu haqqin yuradu biha al-batil, kalimatu haqqin yuradu biha al-batil. Ka ɗan kawar ka san suna tare da shi amma suna yakansa. Ya ce illa lillah, eh, ba mutu sai Allah. Amma kusan su ba ka suke nufi ba. Ai da gabu in wanda ya ce maka ba mai hukunci, ka san gaskiya ce, to amma su ba ka suke nufi. Wani irin mutum da aka samu saɓani tsakanin Muawiya da Ali bin Abi yaƙi a Siffin, aka yi mutum Muawiya da yaƙi, yaƙi ya zo ya kusa ya zo ƙarshe. Sai ɓangaren Muawiya sai suka shirya wani gada a cikin dukkan musulmi ne, suka daga Qur'ani a zai mai hukunci. Sai ka zama saɓani a wajen Ali bin Abi.